Abin da nake so da ke, ki haɗa kayanki, ki kama hanya, ki je garinku.
Shi ke nan ƙawata, ai ta faru ta ƙare. Sai dai kawai in ce miki barka.
In ce kin iya a matsa ma uwarta sai ta fito mata da ubanta ko?
Ai kuwa ƙawata, don ku abin babu daɗin ji. Ke ko kabarinsa ne mata ce wallahi sai ta nuna mata.
Ko haka ne, wannan abu ya min daɗi. Domin kwaɗazu muka gama waya da babban yayanmu, ya ce yana son gani na ni da wannan yaron.
Ai ko wallahi yaya ya kyauta. Ai gara da ya ce haka. Don ina ganin kila so yake idan kun je ya haɗa Salim da 'yar wajensa yi musu aure.
A'a, bai taɓa haihuwa ba. Suna nan dai shi da matan shi tun auren saurayi da budurwa suna haƙuri da juna.
Allah sarki. Ai dama abin haka yake. Ai ko kaya tsinke gindin kaba. Kin san dama na ce na riɓe ina na ce ki kai ni in jin ga mahaifarku. Saboda haka yanzu kafa ta kafarki.
In kin shirya gobe za mu je.
Har Salame? Wannan shiri ne wanda ya wuce na kuɗi. Kuma ni yanzu haka zancen da nake da kuɗi na kulle a marata. Sai dai kawai Allah da ya kai mu goben. Domin ganin goben kin san ba ta fi wuya.
Lafiya na ga kin dawo ko kin yi mantuwa ne?
Salame, na fa mantuwa. Sai dawowa ne in miki albishir da zafi zafi. Yarinya dai tana can an neme ta a rasa ko sama ko ƙasa. Domin ko tana can tana ta faman rusa kuka. Hankalin da duk ya tashi.
Wannan kuma can ga gada. Ke dai ki je ki shiga kintsawa, kin san asubanci za mu yi. Dama kana ciki ne?
Ina ciki mana, ai duk ina jin abin da kuke faɗi. Ashe dama wannan matar haka take, ba ta da mutunci? To amma ba komai, don kanta.
Ka fara wa'azi ne ko ka fara laɓe?
Ai ba maganan wa'azi ba ne, ni dai gaskiya dai na ce muku ba kyau, tsakani da Allah dai.
Kai, ban san zancen banza, maza ka fita daga ido na in rufe.
Ni dai na faɗa dai, shikenan.
To ta bizar sai ina?
Ni ce kuma ta bizaran, baba?
To me?
Za ki fara samun idon naki da kika saba ne?
A sa maki ido ma nake.
Sa ido ne mana in miki magana ki ce na yi miki rashin kunya da na saba yi miki?
To bari dai in gaya maki ainihin gaskiya, duk macen da take fita ba da sanin mijinta ba, mala'ikun Allah na tsine mata. Ki je ki yi abin da kika ga dama.
Dan Allah ni dai ba na son sa ido, baba. Ki cire idon ki daga kaina. Kin ga tafiya ta sai na dawo. Kai ki ji mun tsohuwa kai.
Ai kun faɗa muku gaskiya aikin banza ne ai.
Oh, ikon Allah. Daɗi na da gobe saurin zuwa. Daɗi na da gobe sauran zuwa. Yau ina mai mu. Ina mai mu. Mutum ne kirki, yarinya kirki. Ta yi man wanki. Ta yi ma yaron nan wanki. Ta dafa abinci wanda raina ke so ta ɗauka ta bani. Al'amari ne dai da bayan da zan yi in Allah ya kawo abu da sai an yi shi. Amma Allah Ubangiji ya yi dalilin da zai dawo mana da Maimu a cikin gidan nan. Ga wannan yarinya tana ga samu na 'ya'yan danya a hannu. Allah Ubangiji ya dawo man da Maimu a gidan nan. Allah ya dawo man da Maimu a gidan nan. In huce takaicin wannan yarinya, in huce wannan takaici wannan da yaron nan da ya je ya auro wannan ɗiya saboda Allah, saboda Annabi kai magana a cikin gida kuma a ce ka damu da fitina, ka damu da fitina, ni ko ba fitina ce ba, gaskiya nake gani ina nuna wa ɗan nan. Ina nuna mace kai jama'a.
Maraba. Lafiya lau. Lafiya lau fa.
Baba, nan ne gidan Adamu Majemi?
Me kike cewa?
Nan ne gidan Adamu Majemi?
Eh, nan ne gidan Adamu Majemi. Tabbas nan ne gidan. Ke yarinya, lafiya? Na ga kina kuka, me ya faru? Ko yayi haɗari ne? Ikon Allah, saƙo kenan. A a a a a a a. Ga wata yarinya kamar Amira. Ga Maimu. Ga wannan yaron kuma. Keke ne Amira? Allahu akbar kabira. Allah na gode ma. Ashe bara bayan mutu. Ban ga jini na ba, Allah da iko ne. Allah na gode maka. Allah na gode ma da kan nuna man wannan jini na Amira.